Yanzu zan yi sujjada ga wanda ka halicce shi da taɓo, gashi na ina kallon shi taɓo ne, ka halicce shi ina kallo ummar sujjada. Wannan na daga cikin abin da har gobe yake kai ɗan adam mai ƙasa a rayuwa har gobe. Duk mutumin da Allah ya ɗaukaka shi, malam, malam, ka yadda Allah ya ɗaukaka me wani. Wallahi cikin ɗaukaka akwai iyayenka. Allah Ubangiji ya biyo da kai ta hanyar su. Wallahi wani lokacin sai ka tarar babanka ka fi shi tsawo, sai ka tarar ka fi mahaifinka ƙiba, haka ne? Sai ka tarar ka fi shi dukiya, sai ka tarar ka fi shi abubuwa, amma Allah ya ba shi wata fifikon da ba za ka taɓa kamo shi ba. Shine sunansa wa mahaifinka. To haka kuma rayuwa ta duniya, duk abin da ka kalla a duniya za ka zo ka tarar wata al'ummar Allah ya ɗaukaka ta, wata al'ummar mai ya aje ta, saboda wata ma'ana ta ita duniyar a zauna lafiya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan min sukhriya. Allah yake cewa haka Allah ya ɗaukaka wasu sashen al'umma akan wasu. Wani Allah ya bashi ƙarfi, kada ka yi ma hasada kan ƙarfinsa, kar kuma ka duba ɗan wani gida ne. Wani Allah ya masa dukiya, wallahi da yaronka ne. Abin da za ka iya tuna shi ne ba wane ba ne, ni ne fa nake aikinsa a nan gurin yake mana share-share. To shi kuma Allah ya ce Allah zai bashi kuɗin, ya za ka yi? Daga lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka shi, ka haƙura, ɗaukaka ce tawa ta Allah, kuma yana buƙatar mutuntawa ta wannan matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Wani lokacin kana tare da mutum, yaronka ne, sai ya zama mai unguwa, ko ya zama sarki, ko ya zama wani shugaba na musamman. To kuma duk lokacin da ka samar sai ka mutunta shi, kada ka ce bari ka koma asali da can waye shi. Wannan shine abin da ya kai shi ɗan mai ƙasa, shine da can waye annabi Adam. To amma kuma ya manta da cewa wani ɗaukaka ce ta Allah. Mala'iku lokacin da Allah zai halarci annabi Adam suka ce a'a Allah, kada ka sanya wani a doron ƙasa bayan mu, mu muna tasbihi, muna tahmidi, muna tsarkake sunanka Allah, za ka aje wanda zai yi barna a ciki kuma ya zubar da jini? Allah ya ce abin da na sani ba ku sani ba ne. Qala inni a'lamu me ma la ta'lamun, na san abin da ku ba ku da masaniya a kansa. To kuma haka Allah ya ce annabi Adam alaihi salatu wasalam, aka yi tambayoyi, aka fito aka yi muƙabala, don muƙabala ce ta musamman, aka yi tambaya suka faɗi, annabi Adam shi kuma me ya ci. Domin me? Allah ce wa allama Adam al-asma'a me kullaha, babu sunan da Allah bai karantar da annabi Adam ba, ya fasamar da shi. Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya faɗi komai, mala'iku suka miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah. Kuma Allah yake ce wa laqad karramna mi bani Adam, yace kun ga wannan ɗayan Adam ɗin nan mun kuma karrama su, domin a cikinsu ne akwai wanda ya fi kowa daraja a halittun Allah, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne ba aljan ba.